Bismillahirrahmanirrahim. Naiha, babi na 10. Kar ku manta da like, comment and gode. Janye bakinsa ta yi daga kan na shanunta, tare da kai bakinta kan honey ɗinsa ta fara tsotsa, kamar za ta haɗiye ta. Idan ta tsotsa sai ta kai wa twins ɗinsa kiss. Ai kuwa ta zautar da Azad ba kaɗan ba. Ta dawo kan zagayen honey ɗinsa, tana lelaya shi da harshenta. Tana zura shi cikin hodar bananarsa, tana karkaɗawa. Ai kuwa ya shiga gurnani. Please baby, don't kill me. Yes baby. Mommy, ki zo. Naiha ta ce, baby kina son ta ne? Naiha ta ce sosai ko ina son ta sosai. Ta yi min daɗi. Ta faɗa tare da zuƙar kan honey ɗin. Ai kuwa ya wani zillo yana dafe kansa. Sai surutu kawai yake cikin ficewa daga hayyacinsa. To ina kuke ma'aurata? A nan ina so na ƙara jan hankalin 'yan uwana mata akan tsotsar bananar oga. Kun ga yadda Naiha ta tsotsewa Azad a bar shi. Wallahi duk kika yi wa oga wannan salon, sai ki sumar da shi akan daɗi. Saboda akwai babban sirrin da ke tattare da hakan. Idan kika fara ta miƙe sai ki yi amfani da yawun bakinki, ki zura harshenki a ciki. Wani idan bai da juriya sai ya miki ɓarin madara sau uku tun kafin a fara fafatawa. Saboda haka sai a je a gwada a ga yadda za a haukatar da oga. Amfanin abu a dinga gwadawa, ba wai a karanta a wuce ba. Ni ba zan iya yi wa abban wani haka waye waye. Kina nan zaune wata wacce bata kama ƙafarki da komai ba za ta ƙwace miki shi. Azad kuwa kamar ya suma haka yake ji. Gaba ɗaya Naiha ta goge mai hadda. Janye ta yi tare da ware mata ƙafa. Sai da ya kusan sumar da Naiha yana rumutsinta, kana ya fara ƙoƙarin shigarta, amma abu ya ci tara. Haɗe bakin sa ya wuri ɗaya tare da danna abarsa da ƙarfi. Ai kuwa rabinta ya shiga. Naiha kuwa wani ihun azaba ta saki tana ture sa. Kamar wacce aka tsikara ta saki jikinta, duk da azabar da take sha. Amma ta shiga yi masa kukan shagwaɓa tana yarfe hannu. Azad kuwa tun da honey ɗinsa ta ratsa kogin Naiha, ya kasa gane a wace duniya yake ciki, ta mutane ce ko ta aljanu. Wani daɗi ne ke ratsa bananarsa, har maɗigarsa yake jin abin. Banda nishi da gurnaninsa babu abin da kake ji. Wasu zafafan kalamai ne yake gaya wa Naiha, wanda shi kansa bai san daga ina suke fitowa ba. Naiha kuwa ta kasa daina gane komai, ta daina fahimtar komai. Jikinta kawai ke karɓar saƙon Azad. Bambancin azabar kwanaki 4 da suka wuce kaɗan ne a wurinta, saboda kamar bai shige ta ba yadda ta ƙara matsewa. Kusan minti 30 yana kanta kafin ya fara buga mata zarmalolansa da sauri, yana sakin ihun daɗi. Har ya maƙale ta jikinsa yana cika mata mara da ruwa. Sai da ya samu nutsuwa ya fara ƙoƙarin fitar da abarsa a cikin gonarta. Da ƙyar ta fito, ji ya kamar an riƙe sa. Janyo ta yi jikinsa yana hura mata iska, tare da kalamai masu tsayawa a rai. Kafin ya je bathroom ya haɗa musu ruwan wanka. Ya dawo ya ɗauke ta, tare suka yi wanka suka fito. Ya shirya ta suka kwanta, zuciyarsa fari tas. Wani irin so da ƙaunar Naiha na linkuwa a zuciyarsa. Ashe haka ake ji idan aka auri cikakkiyar budurwa. Ɓangaren su Farida da Ruki kuwa, cin uwar sabada kawai suke yi. Na fita ce, Farida, wai me yasa ba za ki rabu da Azad ba ne? Wallahi ke ba ajinsa ba ce, ke matar Alhaji ce. Yanzu fa kan mage ya waye. Ji fa yadda nike juya bawan Allah nan yadda nake so. Na hau kalan motar da na ga dama. Yanzu na fi ƙarfin miliyan 10. Amma kina nan zaune komai sai ya baki. Ba damar ki taɓa masa dukiya, tunda yana ajiye miki abinci da kayan buƙata. Ya kamata ki sauya tunani fa, tun lokaci bai ƙure miki ba. Ga jarabar tsiya duk ya maida ki wata iri. Amma dubi fa, kamar 'yar shekara 18 dube ni. Saboda ba ruwansa da wannan. Romance kawai ya wadatar. Rufu ta ce gaya mata dai ko za ta ɗauka. Don wallahi ba zan iya zaman aure da namiji irin nata ba. Ga dukiya kamar za ta kashe sa, amma baki fantamawa kamar yadda matan masu kuɗi ke yi. Farida kuwa sosai maganar ta shige ta. Nan da nan shaiɗan ya soma saƙo mata wasu abubuwa. Ai kuwa ta ce, ai yanzu dole ne dole na wanke shi.
Na ɗau abin da zan iya ɗauka, dole mu raba hanya ni da shi. Ko fita baya son ina yi. Ke ranar har masifa muka yi wai bai yadda da ke ba. Ki daina zuwar masa gida. Na ce bai isa ba. Dole ki zo tunda ina ciki. Rufu ta ce shi yasa bana son zuwa ai. Dan kallon banza yake min. Kin san bana son wulaƙanci. Dan fuska ta Farida a gaba suna ɗora ta akan keken ɓera. Ta hau ta zauna da haka suka ƙwaƙule juna ta da gida tana kwance kan bed. Tana bidiyo call da wata Balaraba da suka haɗu ta Snapchat. 'Yan lesbian ce. Sun tsara yadda za su haɗu. Har kuɗin jirgi ta biya wa Farida. Suna chat ɗin batsa, tsirara ba mai kaya a cikinsu. Farida ta wale ƙafa sai cin kanta take suna nishaɗi. Azad ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Bata ma sani ba. A'uzu billahi shine abin da ya faɗa. Yana ja baya hankalinsa ya yi mugun tashi. Zabura ta yi da ƙarfi tana jefar da wayar. Jikinta na rawa. Tana ƙoƙarin yin magana. Ya fita, kansa na wani irin juyawa. Faɗin sai ya shiga kai tsaye bedroom ya shiga. Ya sakar wa kansa ruwa, kana ya fito. Farida kuwa tana ganin ya fita ta soma tattara kayanta. Ta bar gidan saboda ta san dawowarsa ba zai haifa mata ɗa mai ido ba. Haka ta koma gida ta yi zamanta ba wanda ta gaya wa abin da ke faruwa. Azad kuwa bacci ya ɗauke sa sai yamma ya tashi. Ya nufi masallaci. Ƙarfe 9 ya shigo, Neha ta haɗa masa abinci ta yi wanka ta yi kyau sosai. Masha Allah. Rungume sa ta yi tana yi mai sannu da zuwa. Ya amsa mata cikin sakin fuska. Ruwan wanka ta haɗa mai yayi kana suka ci abinci. Dan falon suka baje suna hira. Wayarsa ce ta yi ringin, ganin sunan da yake yawo ya sa shi ɗagawa suka gaisa. Kana ya ce ka yi haƙuri Abba, zan zo da safe sai mu yi magana. Ya datse kira. Haka suka ci uwar Sabada shi da Naiha. Dan ba ƙaramar juriya ta yi wurin ɗaukarsa ba. Har ya gamsu ta ji jiki kana ya haɗa mata ruwan zafi. Ta gasa jikinta suka yi wanka. Washe gari da kansa ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast suka ci. Kana ya fita gidan su Farida ya nufa don jin kiran babanta. Dan shi bai ma san ta bar gidan ba. Bayan sun gaisa Alhaji ya ce, na ga Farida a gida nan ta kwana bayan na san kana gari. Ba tafiya kai ba, lafiya kuwa? Azad ya ce ban san ta zo ba gaskiya. Ban san dalilin ta na zuwa gida ba amma a kira ta ta faɗa. Kiranta aka yi amma aka ce ta bar gidan tun da safe. Haka Azad ya dawo gida ba tare da ya sanar da babanta abin da ke faruwa ba. Kusan sati 3 cif da Farida ta bar gidansa. Suna watsewarsu. Ita da su Nafi da su Rufi. Azad na zaune ofis ɗinsa aka ce mai yayi baƙuwa. Aka ba ta damar shiga ba kowa ba ce face Rufi. Bai yi mamakin ganin ta ba har ta zauna tana gaida shi. Ya amsa. Ta yi shiru ganin za ta ɓata mai lokaci yana da aiki ya ce, idan babu abin da ya kawo ki za ki iya tafi. Sosa kai tai tana ‘yan kama kama ta ce, sorry. Dama na zo in sanar da kai ne ina so na maye ma gurbin Farida. Wallahi zan kasance kamar yadda kake buƙata. Ni ma ina da ƙarfin sha'awa kamar kai zan jure komai. Wallahi zan iya ɗaukar ka. Wata tsawa ya daka mata ya ce to ƙarya. Tashi fice to ƙarya tashi ki fice min a ofis. Kafin na sa a fitar da ke. Banza kawai sha sha sha. Jikinta na rawa ta tafi kifa kansa yayi jikin teburin da ke gabansa. Wato Farida ta gama yaɗa shi cikin ƙawayenta. Shi hariji ne gashi ƙawayenta sun fara kawo mai kansu. Haka ya dawo gida jiki ba ƙwari. Washe gari da safe ya aika wa Farida takardar saki. Bata damu ba da mahaifinta ya ce zai kira Azad ya ji dalilinsa na sakinta. Amma ta hana ta ce a bar shi kawai ita ma ta gaji da zama da shi. Uwarsa ba ta son sa. Yanzu haka ita ce ta saka shi ya sake ta. Haka aka kwashe kayanta gaba ɗaya sai lokacin Azad ya samu nutsuwa. Rayuwa suke yi shi da Naiha cikin so da ƙauna. Yadda yake kula da ita kamar wata sarauniya. Ita ma haka gashi ummanta ya dawo gidan su Azad gaba ɗaya. Farida kuwa ta kwashe jiki zuwa Dubai gurin Balarabar da suke can. Ta samu tarba mai kyau. Mun suka soma watsewar rayuwa ta yi mata daɗi sosai. Watan ta 3 da tafiya ta soma rashin lafiya. Da ƙyar ta iya zuwa hospital. Aka duba ta aka ce sai an yi mata aiki. Saboda lesbian ɗin da suke har ta kashin ta Balarabe ke ci. Amma ta ƙi yadda a yi mata aiki saboda ta fara shan magani ta ji sauƙi. Daga baya ciwo ya dawo gashi ita kaɗai a gida. Matar ta yi tafiya zuwa London. Wasa-wasa fita ta gagare ta. Abin da za ta ci wahala yake mata. Har gabanta ya fara fitar da tsutsa yana wari. Idan ta kira matar ba ta ɗauka. Watan ta ɗaya cikin wannan mugun hali. Gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta. Ta koma abar tausayi.
Tana cikin wannan halin ne mai gidan ya turo karɓar key ɗin gidansa saboda na haya ne. Tsawon wata 6 kuma sun ƙi sun cika har da sati ɗaya. Su ne suka kai ta asibiti da yake ba 'yar ƙasar ba ce kuma ba ta da kuɗi, suka sawo ta jirgi zuwa Najeriya. Da ƙyar ta iya kai kanta gida, Momi kuwa ƙin kula ta yi, sai uban ne ya kai ta hospital. Aka soma taimaka mata. Abin ya riga ya gama cinye jikinta. Sai dai ta sha magani kawai ta dinga saka pampers saboda kashi fitowa yake kai tsaye. Rufu ta kira a waya amma bata samu ba saboda bata gari. Sai na fice ta ɗaga wayarta saboda tana gidansu, mijinta ya sake ta. Tare da wata hajiya ya kama su suna aikata masha'a har yayi sabon aure. Gashi duk abin da ta mallaka ya ƙare wurin yawon malamai saboda mijinta ya maida ta, amma buƙata bata biya ba. Ganin halin da Farida take ciki ta yi mugun firgita, ta shiga tashin hankali. Sai lokacin nadama ke zuwar musu wacce bata da amfani, sai da suka ga sun rasa komai. Farida kuwa sai lokacin iyayenta suka san dalilin da yasa Azad ya sake ta. Neha kuwa tana zuwa school abinta, ta yi kyau sosai, ta ƙara cikowa, ta zama big girl. Hutu sun ratsa ta, rayuwa suke yi mai ban sha'awa ita da Azad. Bayan ta kammala karatu sai ga ciki ta samu mai masifar laulayi. Dole Azad ya ajiye komai ya dawo zaman gida yana kulawa da ita. Sai da cikin ya shiga wata 5 kana ta samu sauƙi. Ya koma bakin aiki, watan haihuwar ta ya tsaya. Ya santalo yaranta biyu duk maza. Kwanan ta 2 hospital aka ba su sallama. Lokacin da suka fito ne suka haɗu da abban Farida ya dawo da ita daga hospital karɓan magani. Kuka ta saka ta riƙe ƙafarsa tana kuka tana neman afuwarsa shi da Neha. Suka ce sun yafe mata saboda sun ji kalar bala'in da ya same ta. An yi shagalin suna lafiya, an ci an sha. Yara sun ci suna Abubakar da Usman. Suna kiransu da Arif da Ayan. Bayan wata 2 ya ɗauke matarsa da yaransu suka tafi ƙasa mai tsarki. Alhamdulillah. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Kuskuren da yake ciki Allah.